Ake ce ma Sahanin Muhammadu ya hito ya wata magana ta ɓatanci zuwa ga shugabannin ƙasa masu albarka na CNSP. Zaɓin Allah waɗanda suka zaka domin ceton ƙasarmu ta Nijar daga ire-iren wannan 'yan shirin. Wannan saƙo ina tura shi ga shugabannin ƙasar masu albarka, zaɓaɓɓen Allah wanda Allah ya zaɓa, ba zaɓin mutum ba. Wato muna kira gare ku, zaman mu na 'yan Nijar waɗanda muke jin ciwon ƙasar Nijar, muke jin ciwon abin da 'yan siyasa da tura mallaka suka jefa mu ciki a cikin ƙasar mai albarka ta Nijar. Ire-iren wannan mutane ya kamata a ɗauki doka wadda za a ladabtar da su, a ba gawa kashi don mai rai ya gani ya tsoro. Shugabannin ƙasar masu albarka, ku ne kuka ba da dama ga duk wani mutum ya ci mutuncin ƙasar Nijar, ya ci mutuncin Nijar da ƙasar Nijar, saboda kun ba da dama ta cewa kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Faɗin albarkacin baki ba a hana kowa ya yi critique ba, amma critique ana yi ne cikin ladabi da gaskiya. Ba irin wannan abubuwa ba. Ku sani babu siyasa a cikin ƙasar Nijar. Amma saboda kun samu shugabanni masu albarka waɗanda ba su son su kama mutum, amma tura ta kai bango. Kiranmu ga shugabannin ƙasar masu albarka, ire-iren wannan mutane duk inda suke, ko bangon duniya suke, ya kamata a sa musu dokar da za a iya kama su. Idan ma su babu su gida, akwai ƙaddarorinsu cikin ƙasar Nijar, a bancaka a kama ƙaddarorinsu. Wannan shine ya kamata gare su, a ba gawa kashi dan mai rai ya gani ya tsoro. Misali ga ƙasar Burkina, ƙasar Burkina in ka zo ka zagi ƙasar Nijar ko ka ci ma ƙasar Nijar mutunci, wallahi baka kwana 2 an kama ka an ladabtar da kai. Amma cikin ƙasar Nijar za ka zagi shugaban ƙasa, za ka ci ma ƙasa mutunci, ka sha bilis abinka. Ya kamata kiran mu ga shugabannin ƙasa masu albarka, ire-iren wannan mutane a taka musu burki. Wannan yayi magana irin tarshen hankali, irin magana ta dabbanci, wai zaman shi na mai ilimi. Allah ya tsine ma iliminka albarka, saboda iliminka wallahi ba ilimi na ba, gara jahili da iliminka. Ba ka kira ma shugabanninka da cewa ka kira su da cewa an ba su makamai su yi ta'addanci da su, ko sun kame wani wanda aka yi ma kudeta. Ka sani kake a yi ma Bazoum kudeta, an yi ma irin su Baba Tanja, an yi ma su Diori Hamani kudeta, Bare Mai Nasara kashe shi an kai, naman shi cinta shi an kai, duka an yi musu kudeta. Mamman Usman an yi mai kudeta, gashi nan har yanzu na ɗasawa ya shiga duk inda ya ga dama. Saboda mi? Saboda bai zalunci kowa ba. Amma yau ku babu siyasa, babu siyasa cikin Nijar, wai kowane mutum sai ga shigo cikin radiyo, irin radiyon nan na banza, irin su Deutsche Welle, irin su BBC, irin su Voix d'Amérique, irin su RFI, wai ya hito yana faɗin wai abin da ya ga dama a cikin ƙasa mai albarka. Na ga wani shekaran jiya wai har da cewa ƙasar Nijar bai kamata ba ta gindaya ma Benin sharuɗa akan hulɗar da za su yi. To wannan magana magana ce ta banza. Wallahi da Burkina na wannan da sai an kama shi ba. Dole sai an gindaya ma ƙasar Benin sharuɗa. Saboda mi? Saboda hulɗa ne za mu na arziki tsakaninmu, na tsaro da su. Bayyuwa su aje Faransawa cikin ƙasarsu, bayyuwa su aje 'yan ta'adda cikin ƙasarsu, bayyuwa su aje azzaluman da suka cuci ƙasar Nijar cikin ƙasarsu, kuma ka ce kai bai kamata ba Nijar ta ginda ma ƙasar Benin doka. Dole na sai an ginda musu doka. Kuma wallahi mun komo a kanku, duk wani traitor, duk wani nègre, duk wani wanda yake so ya kama ƙasar mu cikas, wallahi za mu kira ga gwamnati ire-iren wannan abu trop c'est trop. Yau bai kamata ba gwamnati tana barin kowane irin mutum yana da ga dama cikin ƙasar Nijar. Akwai wani ɓartayye da na gani cikin Libya, wai har da zagin ƙasar mu yake yi, yana zagin shugabanni, har cewa yi dan mi ba a kashe rabin Yamai ba, dan mi ba a kashe soji 1000 na Nijar ba. Wai wannan kuma akwai ambassade, wai akwai représentant des Nigériens wanda suke cikin ƙasar Libya, wai ba a kama wannan mutum ba, har yanzu shi nan cikin Libya. Akwai lambar shi, an ba da lambar shi, a biɗe shi mana a kama shi mana. Ire-iren wannan abubuwa da ake yi, ko da shike cikin ma Nijar akwai masu zagin ƙasar Nijar, akwai masu zagin shugaban ƙasar Nijar, kuma suna nan zaune suna yawon su a banza. Akwai waɗanda 'yan ta'adda suke yin magungunan banza, su yi commentaire su ce musu abi yayi, masha Allah, mun ji daɗi, su shigo cikin Nijar ko babu abin da za a yi musu.
Wannan gwamnati ya kamata ku ɗauki mataki. Mu abi yana ji muna ciwo, zaman mu na 'yan kishin ƙasar Nijar, zaman mu na waɗanda muka ba da rayukanmu akan ƙasar Nijar. Wallahi wannan abu yana ji muna ciwo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wai da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake kaina. To ina son da Allah wanda je fara kallon bidiyon nan, ku min like kuma ku min share, ku min abuwan, saboda ya zama to mu tura sako ya zama to zuwa ga shugabannin masu albarka. To wannan abin ya tabbata shi mu ci alhamdulillah. Kiran da muka yi kenan. Saboda shi in ce Burkina Faso sun jima suka yi wannan san wannan abu na ya zama to controlling ya zama to matasa na social media da sauran wasu platform baki ɗaya. Wannan abun gaskiya shi mu ci alhamdulillah. To kira na zan yi gaskiya da hukumar mu masu albarka, wanda Allah ya ba wannan nauyin, wanda za a dora ma wannan nauyin binciken kan wannan abu, inda wannan abu ya tabbata. Da Allah ga da a mai da hankali zamanto a ce zarar shi mutum ya yi laifi ne za a nemi a kama shi ko a nemi a zamanto a ce ana dakon shi. Wato wannan ya zamanto ya zame muna, wannan ya zame muna ya zamanto abinda zamanto jin koken talakawa kuma da matasa ke bisa different platform, wajen ruwa ne, wajen ya zamanto haraka ne, zamanto vision da ya shi na talakawa. Allah ya sa ya zamanto wannan wanda za ba wannan ragama wannan aiki idan abin tabbatacce ne, saboda kuma sai yanayin yanzu da ake ciki akwai masu yin AI suna yin abin ga da sauransu. To ban sani ba dai tabbacin gaskiya wanda shi tabbacin sir. To da wannan muke kira da cewa su yi amfani da wannan dama da Allah ba su, su riƙa sauraron masu koke ya zamanto na talaka, kuma in sun ga matasa zamanto suna abin da zamanto ba daidai ba a saman réseau. Shi mutum kwatanta mai za a yi kamar shugaban ne, kamar su uwayenmu ne, kamar mu ɗiyansu ne. Idan sun ga abin da zamanto baya da kyau, ba sa so kan ya zamanto a ce wani ya taka doka, to a zamanto saman masu wannan kula da wannan harkar réseau su zamanto su nuna mutane cewa ko ga abin da zamanto in ka taka shi matsala ne. Mutane su sensibilisation mutane kan wannan abu. Su tuga ne aka ce kun ga za a hito a ce a hito a kare ƙasa, ana ta iko lungu sako suna shiga suna cewa talaka su hito su yi sensibilisation ƙasa. To kuma haka ne shi ma rayuwar su ya zamanto da zamanto suna nan matasa su suna kaɗa cikin hatsari ba tare sun sani ba. Ya zamanto ana sensibilisation su, ana ce musu ga abin da ba za ku yi akan wasu ko ga abin da ba za ku yi shine son ƙasa. Kun kenan wannan kuma masu jin saurare kuma za su saurara, wanda Allah zai nuna shirye su kuma za su shirya. Allah bai datar da mu, Allah ya sa wannan abin tabbatacce ne, kuma Allah ya sa ya zamanto ci gaban matasan Nijar baki ɗaya. Allah ya datar da mu.